Gidan Uncle, littafi na 23. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 23, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 22, muka dakata daidai inda na yi missing ɗin wannan oily skin ɗin Bluzy. Babu wani jiki a duniya da ya kai naki laushi da daɗin taɓawa. Wani mugun kishi ya taso mata, wato har ma ya je ya latse matarsa, ya kwana yana kwasar daɗinsa saboda ya raina mata hankali, ya zo zai cika ta da wani surutun banza da wofi ko? To, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, ni ma na tabbatar da yayi. Ina nufin ya kwana kan gadon shi. Ai kun san dai ba zan yi ƙarya ba ko tun da ban saba ba. To, wannan kenan. Su masu sauraren da kina wani nan na kina jin kunya, ni dai na ce ki sa iya bes, babu ruwana, ni nake surutu amma ke ce kike ji na a wurin. To. Tura shi ta yi ta miƙe za ta shige batirin, ya ruko ta ya haɗa ta da kirjinsa, ya matse yana shinshinar gamshin jikinta, yana shafa waist ɗinta. Tura shi ta yi da sauri ta faɗa batirin ta kulle, ta yi zamanta a ciki, ta ɗaura kukan daga inda ta tsaya, kuka mai gunji da shesheka tana dafe da kanta. Matsawa ya a ƙasan kunnensa, ya sa kunnensa a jikin ƙofar da ke. Allah ya hore masa jin sauti kamar maciji, gabansa ya faɗi saboda ya ce, "Ya salam, Ludi, me ya zafi da safin nan zaki karya da kuka? Don girman Allah ki buɗe ƙofar nan, wallahi tallahi ban yi komai da tsinanniyar matar na can ba. Ki fito ki gani, na rantse da Allah ba zan taɓa haɗa ki da wata mace a zuciyata ba. Umaima, wallahi ko da Salma take wai a matsayin aure na take, ba zan iya haɗa jiki da ita ba. Kyankyaminta nake ji. Jiya har amai na yi da ta matso jikina." Ajiyar zuciya ta yi saboda iyakar saninta da Hamid ba makadaici ba ne. Idan ya yi kawai zai ce ya yi, idan bai yi ba kuwa to ko duniya za ta haɗe zai tsaya akan gaskiyarsa. Babu kunya ta buɗe ƙofar, ya buɗe mata hannu ta faɗa jikinsa tana murmushi mai haɗe da kuka, ta ce, "Da gaske Buluji? Wayyo, na ji daɗi sosai wallahi, je ban yi bacci ba, ina tunani kana can kana." Rufe mata baki ya ce, "Kada ki ɓata min rai Buluji, na lura jaraba ta ta fi ƙarfi idan ina tare da ke, kamar yadda kike cika min muradi, na yi miki alkawari ni ma zan cika miki muradi. Buluji, farin cikin ki shine nawa, ba zan taɓa kasa cika miki buri ba. Na yi miki alkawarin kare miki kaina da yarintarki, taki ce ke kaɗai, babu wadda za ta sake ɗanɗana miki ita sai da amincewarki. Babu wata mace da za ta ɗanɗana miki yarinyarki, na nan na ɓoye miki ita, yarinyarki ke kaɗai za ki rinka amfana da yarinyarki. Dariya ta ce, "Na ji daɗi sosai jini na, wallahi ina kishin ka, ban taɓa sanin cewa ina son ka kuma ina muradin ka ba sai jiya. Amma kuma ta yaya za ku zauna a haka?" Rufe mata baki ya ce, "Ni dai buri na ki yadda da ni kuma ki bani haɗin kai, ki taya ni da addu'a Allah ya bani ikon cinye jarabawarsa. Wallahi Umaima, idan ina kallon fuskar Salma ji nake yi kamar ma na mutu na huta." Janye jikinta ta yi ta koma ta zauna, ya matso kusa da ita, ya tsuguna a ƙasan ta, ya ɗauko fuskar a ƙasan ta, ya ɗauko fuskarta, ya kashe mata ido ya ce, "A bani breakfast ɗin da aka saba bani kullum." Kallonsa ta yi da sauri ta ɗaure fuska ta yi dariya ya ce, "Wasa nake miki, ni ma ina son baby na yi ƙwari sosai, kar na je na yi mana asararsa, gara Shurafa ta samu ƙani ita ma." Yana faɗin haka yana ɗaura hannu a saman box ɗinta, yana ƙoƙarin zame hannu rigar baccinta, ya fito da ƙosasshen breast ɗinta ya damƙa a hannunsa. Ya yi murmushi a ransa ya ce, "Ni da nake da wannan, me zan yi da wancan fatar da babu tsoka a cikinta? Ni anya ma kuwa tana da nono jaka da ita?" A fili ko ajiyar zuciya ya sauke, ya matsa sosai, kawo ruwa fari tas ya buɗe bakinsa ya matsa a ciki, ya wani lumshe idansa tare da buɗe hancinsa, ya saurin kamawa ya fara tsotsa, sai da ta ture shi sosai a bakinsa, ya tura abun, ta ture shi, ya ƙara tura abun, sannan ya haɗe yana jin garɗinsa har cikin abun nan nasa, yana ƙara matsawa a natse. Jin yana neman ƙarar mata da ruwan nono ne ya sanya ta yi da ƙarfi tana sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Ludi, shurafa fa bata sha ba, kada ka shanye." Sake kama ɗayan yayi ya matsa sha idan a idonsa, ya lumshe ido ya kai bakinsa shi ma ya fara sha, yana wani irin nishi yana tsotsa kamar yadda yaran suke yi da harshensa.
Sai da ya ji ruwan ya yi ƙasa sannan ya yi ajiyar zuciya, ya ja numfashi, ya ɗora kansa a ƙirjinta, ya sa hannunsa ya haɗe tsinta yana haɗa uban gumi. Buɗe bakinsa ya yi cikin wata sassanyar murya ya ce, "Babu abincin da ya kai ruwan nonon ki daɗi a bakina da cikina. Ƙoshi nake sosai idan na sha shi. Komai kike so zan baki ki ci, ni kuma na ci a jikinki." Kallonsa ta yi da CZI ɗinta ta ce, "Shura fafa kuma, ita kuma ya za ta yi?" Dagowa ya mayar da ita, ya kwantar da ita, ya bi ta, ya danne, ya ce, "Ai dama ba dole bane ta sha nonon ki, kuma ma ai ta sha ta ƙoshi tunda ta sha na wata 6 har da ƙarin wata ɗaya da kwanaki." Yana faɗin haka ya ɗora bakinsa bakin ta, yi wani lumshe ido. Kai Hamid ya kai Hamid fa jarababbe ne, har wani ƙara tura harshensa yake yi cikin bakin ta, yana wani gyara wani numfashi. Kukan shi ne ya sa shi janye bakinsa daga nata, ya ce, "Oh God, lovely, ban san ki tashi wallahi." Miƙewa ya fita yana haɗa hanya, ya nufi ɗakinsa, ya canza kayansa, ya fita ya shiga kicin, ya fara haɗa musu abin karyawa. Yana gama ya jere a dining, ya sake haurawa saman, ya tarar ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar riga, kwalliyarta simple, kyawunta da ƙuruciyarta ya ƙara fitowa sosai. Ya yi murmushi ya zuba mata ido, ta fara kaɗa jikinta hankali, ya yi saurin cafewa da cewa, Wa yake raba ta da danginsa in wa yake raba ɗa da danginsa in garin ga akwai kusa? Maiko ya fi tara kwarkwasa, kan na biki na sha ƙasa, so ɗamara ta cin ƙasa, da yabonki na hau bisa, na ƙwalla ƙira ki amsa min, sirrin duka zaki koɗa min, so ne ya taɓan ki, ki dafa min, duk inda na je ki dafa min, ki kiran da ma'ambaci. Rawa take masa sosai cikin ƙorewa da iyawa, yana kallon ta yana jin wani nishaɗi a ransa. Ta amshe ta fara rera mata baitin shigar ɗaka sirrin sirri ne gashi, kai zan bi a dangani, kun ji mai maka ƙorafin ƙyashi, burin shi na hau wani ya tari baru, bara na ɗau da shi, so ne ya zamo jini, ganawa da babu kushashi, duk inda na je na nuna shi, an yarda da bani canza shi, ango yake ni na nuna shi, girkin bana shi ya ci. Wani ihu suka yi tare suka rungumi juna suna dariya suka zube a ƙasa. Ita ma Shurafa dariya take, ta tako cikin tafiyarta ta koyo ta faɗa jikin iyayen nata. Oh, ku waƙa kuke a haka ne? To ni ina na ankare, ai ban ankare ba, ai da na ba ma wani. Aba shi yasa mana na jana ta shi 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 a he waƙa ake yi ka na haba. To miƙewa suka yi suka fice cike da nishaɗi, suka fara karyawa tare da bawa Shirafati. Ya ce, "Maza shati beauty daughter, yau dadinki ya shanye miki abincinki." Dagowa ta kalle ta ce, "Amma dai kana gama karyawa zaka tafi gurin amaryarka ko?" Share ta yi ba tare da ya bata amsa ba, ya ce ya ci gaba da cin abincinsa. Kuma kallonsa ta yi ta ce, "Yauwa Abu Shirafa, ya maganar komawa ta makaranta? Semester ta fara nisa fa. Jiya Saudar Alfa take faɗa min har an fara ba da CA." Ajiye kwaf ɗin hannunsa ya kawar da kai ya ce, "Ni dai inda an bi shawara ta da ba za a yi karatun nan ba gaskiya. Ina mugun kishin ki wallahi, ba zan iya jurewa wasu kattin banza suke ganin minki a banza ba." Kallonsa ta yi da saurin idan ta yi ciko da kwalla ta ce, "Amma idan ka yi min haka ai baka yi min adalci ba Abu Shirafa. Ka sani bana da burin da ya wuce na yi karatu, kuma burin daɗi kenan a kaina, ya ɓata dukiyarsa akan cikan burina. Amma ka ce min a'a, bayan a baya ka yi min alkawarin zaka bar ni na yi karatu na, ka ce min aiki ne ba za ka bar ni ba. Me yasa zaka canza ra'ayi a kaina? Me yasa zaka kasa cika min alkawari? Me yasa kullum kake fifita farin cikin ka fiye da nawa?" Tana gama faɗin haka ta miƙe za ta bar gurin, yayi sauri riƙe ta yace, "Ni fa ban ce miki a'a ba Buludi, kawai dai na faɗa miki ra'ayina ne. Ba zan yarda na bawa na ɓata wa farin ciki na rai ba, amma da sharaɗin zaki rinka sa babban hijabi har ƙasa, sannan zaki saka safa da niqab, sannan ki saka gilas a idonki. Idan kin yarda to ni ma na yarda." Shiru ta tana nazarin kalamansa. Allah ya sani ba wai hijab ɗin ne ba ta so ba, amma tana jin sanya niqab ɗin nan gara ma gilas ɗin. Dama ko gari banza ma tana sakawa, balantana kuma yanzu da an mata iyaka da.
Bai jira abin da za ta ce ba, ya miƙe nufi sama, bai ji ba ya fito ya miƙa mata hijab ɗinta ya ce, "Tashi, tashi mu je ki raka ni unguwa." Karɓa ta yi ta sanya ta nufi ɗakin ƙasan, ta ɗauki takalminta tana da na Shurafa ta sa mata, shi kuma ya ɗauke suka fita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta ji ya fita, ya ɗauke kansa, ta yi saurin kallon gurin, idon ta ya kai ga Salma da ke nufo su da sauri. Ta zuba mata ido, gabanta na faɗuwa, a zuciyarta tana fita, la ilaha illahu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Karasawa ta yi gabanta tana wani irin cin magani, ta tsaya tare da riƙe kugu. Saurin sakin fuska Umma ta ce, "Yi haƙuri amarya, ban zo mun gaisa ba ko da yake ke ce kamata ki zo ki kwashi gaisuwa. Na ƙara miki haske akan mijin namu." Ɗora hannunsa ya a bakin Umaima, ya ja da sauri ya sata a mota, ya kama hannun Shirafa ya sata ba, ya juyo zai shiga, ta yi saurin cewa, "Ba gurin ku cakar matarka na zo ba, gurin ka na zo. Ka faɗa min matsayina a gidanka. Ka tashi ka fice tun asuba, na ga dawowarka tun 6 saura, amma baka waye ni ba saboda wulakanci, ka je kuna ha'inta ta da wannan makirar matar." Saurin dafe kuncinta ta yi saboda jin saukar mari da ta ɗago ta dube shi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki da Abdulhamid, amma kai da ki sake ki taɓa darajar iyalina, don irin ki ɗari ƙazamai ba za su iya yin daidai da ita ɗaya ba. Saboda haka ki dawo hayyacinki, ba a bariki kike ba, kuma dole ki biyayya ga shugabanci, saboda ni ma da kike liƙe min na ɗauko ki na kawo ki gidana. Ki sani amai da tashin zuciya ƙarƙashin masarauta ta nake rayuwa, ƙarƙashin masarautar ta nake rayuwa, ita ce ni, ita ce rayuwata. Kar ki ƙara kwatanta ci mata mutunci." Ya faɗa yana kaɗa mata yatsa, ya buɗe motar ya shiga, ya bata da dafe da kunci tana zubar da wani hawaye mai ciwo. Ya ja motar da gudu ya nufi gate, mai gadi ya buɗe masa, ya fice da gudu. Ya lula hanya yana huci kamar kububuwa. Ita dai Umaima bata kula shi ba saboda bata ma lura da abin da ya faru tsakaninsa da Salma ba. Kai tsaye wani babban shopping plaza suka shiga a Zurot, ya rinka jidar mata dogaye riguna da hijabai da takalmai, sai ita da yarta. Sai da suka koma ɗaya gefen, ita kuma ta fara zaɓar wa Nihal da Maliya, su ma suka je. Ya yi total ɗin kuɗin ya biya suka fita, mota suka shiga ya ja suka nufi hanyar gida. Ta ce, "Don Allah ka kai ni mu yi sallama da Anti Jamila, gobe za ta tafi." Kaɗa mata kai ya ce, "Ki kira ta a waya, amma ba za ki je gidan ba. Don kin ga mun je kada mu haɗu da Hajiya ta ce za ta raba mu." Bata kuma ce masa komai ba, suka nufi wani gurin shaƙatawa suka yi ni suna hutawa su. A gurin sai gab da magariba sannan suka nufo gida. Suna shiga suka ga motoci a gidan har biyu. Ya fakin da sauri ya tambayi mai gadi ya ce, "Ibrahim, suwaye suka zo gidan nan?" Shafa kansa ya ce, "Ranka daɗe, Hajiya ƙarama ce ta yi baƙi tun rana." Bai jira ya sake cewa komai ba, ya ja suka ƙarasa fakin ya buɗe. Ma Umaima ta fito, ya fara lodar kayan yana shiga da su ciki. Ita kuma ta zube a kujera, ya ce, "Ina zuwa." Ya fice faɗin Salma ya nufa, ya buɗe ƙofar ya shiga. A fusace ya fara kallon mutanen da ke falon. Maza ne biyu sai mata biyu, ita ta uku, duk sun yi uban attach, sai zuƙar shisha suke yi. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya, ko shi da yake shuwa bai san daɗin shisha ba saboda bai ga ana sha a gidansu ba. Ya haɗe wani takaici ya ce, Ke mahaukacin uban waye? Waye ya baki damar shigo min da ƙarcin banza gidana?" Kallonsa ta yi a cikin maye ta ce, "Au, sai na faɗa maka idan zan yi baƙi ni da gidan mijina?" Daga mata hannu ya ce, "Waye mijin naki? Allah ya kiyaye. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ki sallami bakin ki tafi, kuma daga rana irin ta yau kada ki ƙara shigo min da wani ƙaton banza gidana, saboda ba gidan tsoho ba ne. Matata ba ta taɓa shigo min da mutum gidana ba sai da izini na, kuma ita ma bata da wani ma namiji da za ta shigo da shi, saboda ni ne ɗan uwanta da zan kai mata ziyara, kuma ni ne mijinta. Wallahi idan kika kuskura kika taka min doka, to za ki sha mamaki, don sai kin koma gida kin ci gaba da zawarci, saboda shi ne karɓe ki." Shigewa cikin ɗakin da ya kwana ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita. Lokacin baƙin duk sun miƙe, ya ce, "Sai da safe, ba zan iya kwana a cikin ƙazanta ba." Ficewa ya bai jira amsar ta ba, ya nufi ɓangaren Umaima. A falo ya tarar da ita, ya zube takardunsa ya ce, "Wancan tunkiyar na je na tarar da ita ta shigo min da karata gida, Saboda nonon akuya ta sha, to wallahi idan ta ƙara a bakin aurenta, dan ni ba a yi min haƙiƙa da bunsuru. Ba za ta mayar min da gida tasha idan ta saba, to ni ban saba ba. Zuri'ar mu ba mu iya ba, balantana mu a gidanmu ba koya mana wannan dabbancin ba. Yana gama sababinsa da ya haye sama, ya cire kayan sai ya shiga wanka, ya fito, ya shafa mai da turarukansa, ya sanya gajeren wando, ya sauko kasan. Har a lokacin tana kwance a inda ya batta. Ya matsa ya zauna kusa da ita, ya ce, "Kin yi sallah?" Miƙewa ta ce, "A'a, yanzu dai zan yi." Ɗaukar shurafa ya kwanta inda ta tashi, ya ɗora yarinyar a kafarsa, yana yi mata macin cili, tana dariya abinta. Ita kuma ta haura sama ta yi sallah ta kwanta saboda bacci take ji sosai. Gajiya ya yi da jiran fitowar ta, ya miƙe suka haura saman, ya tadda ta kwance tana bacci. Ya kwantar da Shirafa a gadonta, ya haura gadon, ya kashe fitilar. Ta yi saurin miƙewa ta ce, "A wallahi haram Buludi, ba zai yiwu ba. Tashi maza ka tafi gurin matarka, ni na yafe ka yi mata komai ma, amma ba za a yi wannan zunubin da ni ba." Miƙewa ya nufo ta, ta kauce, ce, Ke matsala ta da ke rashin uzuri. Wallahi idan na ci gaba da zama da matar can zan iya sabauta ta, don idan ta ce za ta yi min rashin kunya, dukan tsiya zan yi wa shegiya. Ta bar ni na ji da faɗin ciwon, ta bani na ji da famin ciwon zuciya da takaddararren auren ta yi min ma balantana." Toshe kunnen ta ta ce, "Ni kuma wallahi sai ka tafi gurin ta, ba zan taɓa yadda da waɗannan kalaman naka ba. Sati guda na baku ku raba raini sosai, kowa ya san kowa." Wani kallo yake mata na kin rena min ma hankali ma. Da wa zan yi sati guda ɗin, kuma da wa zan raba rainin? Bata damu da kallon da yake mata ba, ta ce, "Da matarka da ka auro mana, mai amfaninta idan baka barje guminka ba? 1.5 miliyan fa ka bata, ban ga kyautar ƙauna da ta sha, banda kyautar ƙauna da ta sha gurinka." Ɗaukan waya sai a fusace shiga wani danna wasu lambobi. Can ta ji alert a wayarta, ya ce, "Wallahi ban taɓa ba wa Salma ko da ficika ba da sunan kyauta. Asali ma sau biyu tak muka haɗu, bayan haɗuwar mu ta farko a Shoprite, sun je da wani ɗan ta don ta ce min yayanta ne, kuma ban taɓa zuwa ƙofar gidansu ba, sai dai mu haɗu a wani gurin. In dai 1.5 miliyan da na ba ta ce ta sa kike korata gurin ta, to ke ga uku nan, ninkin nata ne, ki bar ni na huta da ke cikin ni'imar ki." Bude ƙofar ta yi da sauri za ta fice, ya saurin cafko ta ya ce, "Allah ba zan iya bacci a yadda nake ba Buludi, kuma a kanki kaɗai nake jin filin, kin kashe min sha'awar duk wata ƴa mace." In ba shi haɗin kai ta yi, amma da ke yayi nisa da ƙarfin tsiya, ya ɓangare ta ya shiga abun da yake so. Ta ji a jikinta sosai saboda ta lura ma idan ta ki ba shi haɗin kai ma ya fi ba ta wahala. Sai da ya yi awai a taƙaice dai kwarara, sannan ya gyara ta shi ma wai dan yana tsoron kada ya illata cikin jikinta ne. Tana kuka tana komai, amma ko a jikinsa. Ya shige ya wanka, ya zo ya tayar da sallah. Ita ma miƙewa ta yi, ta shige batunan ta yi wanka, ta ɗauro alwala, saboda ita sallar ma ba iyawa za ta yi ba, mara ta ciwo take saboda zungurar da ta sha. Ta yi ta'adda ta kama baccin wuya. Shi ma bayan ya gama sallarsa ya dawo ya kwanta, ya janyo ta jikinsa, da haka bacci ya ɗauke su. Da asuba ya tashi ya tafi masallaci, ita kuma ta yi sallarta, ta kulle ɗakinta, da yake Litinin ce kuma ranar za ta koma makaranta. Ta shirya tsaf, ta shirya yarta, ta fito ta shiga kicin. Ga mamakin da har ya gama komai ya jera da ne. Ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki Buludi, kana so na, Allah dai ya bar mu tare." Zita ya amsa da amin. Ya kuma kashe ni, ina cikin soyayyar ke Buludi. Murmushi suka yi wa juna, ya ce, "Kin yi min rowar breakfast ɗina, Allah ya sa shi rafa bata riga ni sha ba." Bata yi masa magana ba, ta samu guri ta zauna, ta fara da kunun gyaɗar da ta zuba madara, ta juya ta fara sha, tana ba Shirafa. Shi ma zama yayi kamar abin arziki, sai kuma ta ga ya miƙe ya zo tsugunawa a gabanta, ya ɗaga rigarta ya riƙe da sauri, ya ɗaga suka haɗa ido, ya kashe mata jiki da kallonsa. Ya ɗaga rigar ya fito da breast ɗinta ɗaya ya sa bakinsa ya fara zuƙo ruwan, sai da ya tsotsa sosai ya saki 'yar rigar nata ya ce, "Ban ƙoshi ba amma na haƙura." Haushi, takaici, baƙin ciki ne suka hana ta dariya. Kullum Hamid ƙara wulakanci yake, wai bai ƙoshi ba amma ya haƙura. Ƙala bata ce masa ba, ta miƙa masa shirafa ya karɓe ta, ta haura sama ta ɗauko hijab da safa ta saka, ta ɗauki jaka da takalmi mai ɗan tudu Saboda idan ta sa flat shoe ɗinta jan ƙasa zai ke yi. Safar ta zauna ta sa ta ɗauki niƙab ɗinta ta ɗaura, ta sanya baƙin gilas. Ta kalli kanta a madubi ta ajiyar zuciya. Fitinar Hamid yawa gare ta. Tunda take bata taba ganin tsohuwar matarsa Sadiya ta sa hijab ba, amma ita har da wani wai a ce ta saka niqab, dan rainin wayo kawai. Fita ta yi saboda lecture safe ce da su. Daidai lokacin shi ma ya miƙe zuba mata ido tare da jan numfashi ya ce, ko ma ya kika yi me, ko ma kika yi, ke mai kyau ce, kuma ba zan fasa jin kishin ki ba. Allah Buludi, ji nake kamar na ce a haƙura da karatun nan ma. Buɗe idan ta yi ta rau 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 da ido ta ce, dan Allah kai haƙuri, kar ka ce a fasa, Allah ina son karatu a rayuwata Buludi. Kama hannun shi baya yana cewa, ya zan yi to tunda kina so, amma kin sani wallahi ko a duniya za ta taru a kaina ba za ki aiki ba, bari gaya miki. Daga masa kai ta yi suka jera suka fita. Ya ce da mai wankin motar ya shigo, ya ce da mai wankin motar ya shiga motar ta ya biyo su, su kuma suka shiga tasa ya ja suka fita. Har suka je bai ce mata ƙala ba, saboda shi dai bai san me yasa ba zuciyarsa tana kishin Umaimansa. Ta je ta yi cuɗanya da maza a university, shi yasa tun farko ma yake nema mata admission. Suna shiga school ɗin ya parking a faculty ɗinsu. Ta ɗauki waya ta kira layin Saudat Alfa. Bugu biyu ta ɗaga ta ce, "Hello Shuwa Arab, kin shigo ne?" Murmushi ta ce, "Ba na son sunan nan. Kuna ina? A wani benu ɗin muke? Kuna ina? A wani benu ɗin kuke?" Kwatanta mata suka yi, ta ce, "Okay, gani nan." Kashe waya ta juya gare shi ta ce ta haɗa kan ya haɗa kansa da steering motar. Ta sanya hannunta ta dafa shi, hawaye suka zubo mata, ta ce, "In kana ganin da matsala Buludi, mu koma ka sauke ni a gida." Dagowa ya zuba mata lulu a tsinsa, ya murmushi ya yaƙe ya ce, "Zan sadaukar da farin ciki ɗaya domin ki Buludi, ba zai yiwu a ce kowace sadaukarwa ke ce kike min ba. Ya kamata ni ma na yi miki ko da ɗaya ce tak. Umaima, iyakar rayuwata farin ciki na kike fifitawa fiye da naki. Bakin farin ciki ba sai nawa baki san daɗi ba sai wanda na ce shi ne daɗi, kuma baki san kyau ba sai abun da na nuna na ce shi ne mai kyau. Kazalika baki san so ba sai abun da na ce ina so. Saboda haka sau ɗaya tak na sallama miki, na baki ƙwarin gwiwa akan karatunki, kamar yadda hankalinki ki yi shi bil haƙƙi da gaskiya. Amma ban yarda ko group discussion ki da wani ɗa namiji ba. Duk abun da kika gani baki gane ba, in dai kun kasa gano shi ke da ƙawarki, to ki bari ki zo gida na koya miki. Na roƙe ki ki yi min wannan alfarman. Wallahi duk ranar da na ji wani namiji ya kira ki da sunan abokin karatu, ko na ji labari ko na friendship da wani, kuna friendship da wani ɗa namiji, tsaf zan mutu na bar miki filin duniyar. Umaima, na yi karatu, na sanya rayuwar jami'a take daga Naija har Ingila. Na fita na yi karatu, kin sani. Saboda haka ki taimaki mijinki ɗan uwanki, kin ji? Haba, shi yasa ne ma mana da naje Southampton a birnin Ingila. Kun san yadda ya faɗi kuwa? Zan ba ku labari, sai mun gama nan labarin. Daga masa kai ta yi tare da kissing ɗin tonga ɗinsa ta ce, "Zan yi kiyaye insha Allah, ba za ka same ni da ɗayan biyun da ka lissafa ba." Murmushi ya ce, "Yauwa Buludi. Allah ya yi miki albarka." Fita ya karɓo kiɗin motarta a gurin direban su, ya dawo ya bata, ya haɗa da hannunta ya kissing, ya buɗe dashboard ɗinsa, kuɗi da shi kansa bai san adadinsu ba ya zuge a jakarta ya zuba mata, ya ce, "Gashi nan, ko da za a buƙaci wani abu." Godiya ta yi masa, ya sakar mata niƙab ɗin fuskarta, ya murmushi, ta miƙe ta fita. Shi ma ya fito ya miƙa mata shirafa, ya sake matso da bakinsa shaitin daidai kunnenta ya ce, "Ki kula min da kanki da babies ɗina, ba na son zama da yunwa, zai iya taɓa lafiyar bebinki, kin ji?" Sake ɗaga masa kai ta yi, duk da haka bai yi masa ba, sai da ya kama hannunta suka nufi hall ɗin. Sai da ya kai ta har ƙofar hall ɗin ya saki hannunta, ta ɗaga masa, shi ma ya ɗaga mata, suna yi wa juna bye bye kamar ba za su sake haɗuwa da ita ba. Shurafa bye bye ɗin ta yi wa abbanta. Sai Murmushi ya juya da sauri ya nufi motarsa. Bata shiga ba sai da ta ga tashin motar tasa, sannan ta juya suka yi karo da S Alfa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Masoyan asali, wallahi you a sure soyayyarki da mijinki tana matuƙar ƙawatar da ni. Tun da kuka shigo nake leƙen ku, har da Zuhura Modibo ita ce ta je ma kirana, ta je ta kira ni ta ce na zo na ga wasu masoya. Ina zuwa sai na ga mijinki, na ce ke ce take ta mamaki." Murmushi ta da ta ga fuskarsa. Suka shiga ciki suka zauna, ta kuma cewa, "UA, ina kishiyar taki kuwa? Anya za ta ji daɗin zama a tsakanin masoya irin ku? Wallahi tunda na je gidan ku ranar bikin nan na ga yadda mijin ke yake manne miki, na ce wannan mata da ta shigo gidan nan za ta haɗe bakin ciki, saboda na lura idon Abu Shurafa rufewa yake a kanki. UA shuwa a gaban mu fa yake ɗaukan ke sama da ke. Kun fi awa 2 kafin ku sauko a downstairs." Anti Zara ta yi mata ta yi mita tana cewa, "Harijin banza, na ga yadda za ka yi ai da ka tafi gurin wancan guzumar da ka ɗauko wa kanka. Na yi ta mamaki, shine sau ta bani labarin auren ku da soyayyar ku. Shi yasa na ce mata na san Anti Murjanatu mu da Muhammad ɗin nata, na san tarihin soyayyarsu, amma ban taɓa tunanin za a samu masoyan da suke sadaukar da juna wa farin ciki kamar su ba. Sai gashi ban je ko ina ba ma na haɗu da waɗanda ma suka fi su." Kallonta Umaima ta ce, "Na shirya bayar da rayuwa ta fansa akan bulodina S Alpha. Wallahi ina son Uncle Hamid fiye da yadda nake son Shirafa." Kallon ta S Alpha ta yi, za ta yi magana ta yi saurin ɗaga mata hannu ta ce, "Karki tambayi dalili S Alpha, wallahi ban san dalili ba, ni dai kawai Allah ya halicci zuciyata da so da tausayin Abu Shurafa. Ina gaskata shi a dukkanin furucinsa da aikinsa saboda na yarda da shi tun ban san kaina ba. Wannan tausayin shine rauni na. Ba na iya yi wa buludina musu kuma ba na iya bijirewa umarninsa, amma Wace Anti Murjanatu S Alfa?" Kawar da kai S Alfa ta ita ce, "Ba na son tuna wani abu da ya shafi Anti Murjanatu saboda kuka nake har hawaye na yana karewa. Abu ɗaya ba zan iya faɗa miki ba shine Murjanatu da Muhammadu masoyan juna ne waɗanda za a iya sanya su a tarihin masoyan duniya, saboda hatta ajalinsu tare da suke su. Ranar da Muhammadu ya hatsari ya rasu, Anti Murjanatu tana jin labarin mutuwarsa ta yanke jiki ta faɗi, tashin da ita ma bata yi ba har yanzu. Zuciyarta ta buga ta bi mijinta, ga kabarinsa ga nata. Yue shuwa ba fa fasa faɗa ba fa fasa faɗa ba ne suna yi, amma ba fa ba sa faɗa ba ne suna yi, amma ko sun yi wani baya shiga tsakanin su, suke sasanta kansu. Idan kuwa har yayi tsamari to ko da ta tafi gida yana zuwa zaka ga sun fara tsotse-tsotsen na nasu, daga haka sai dai ka neme su ka rasa, sun gudu gidansu. Wallahi ba a taba shiga tsakanin Murjanatu da Muhammadu ba. Wannan shine abin da zan iya faɗa miki." A jiyan zuciya Umma ta ce, "Ina tunanin nima idan buluri na ya mutu wallahi mutuwa zan yi, saboda sai daidai da sekon ɗaya ba na son na ga ya nesa da ni. Ke shekaran jiya wallahi ban iya bacci ba, amma jiya bacci na ne mai daɗi tare da mijina." Mamaki ne ya cika S Alfa, ta ce, "Amma ai jiya ma a gurin ta yake ko?" Kawar da kai ta ce, "Ya ce ba zai iya kwana 3." Ya ce ba zai iya ba kwana 3, shi ma a daddafi ta samu. Da wannan zancen suka fara lecture suka tashi, ta shiga motar ta ta nufi gida. Kafin ta je gidan ya kira ta ya kai sau 5, sai da ta yi masa tana sannan ta ce masa tana gida, sannan ya ƙyale ta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Shi dai ɓangaren Hamid abun yana yi masa yadda yake so, amma ɓangaren Umaima da Salma ba a cewa komai. Ita Umaiman damuwar jarabarsa ga cikinta ya fara girma, shi ma ƙaƙƙarfa irin ubansa, sai damunta yake da naushi har ya shiga wata na 8. Sannan ga hidimar karatu da ta ɗauki zafi, sun gama level 100 sun yi hutu har sun koma level 200. Ita kuwa Salma kullum sake ɗaura ɗamara sake yi a ganinta.
Domin tana so ta ga gidan ba don komai ba, saboda an sake jaddada mata matakar Umaima tana gidan nan, to ba za ta taɓa jin daɗin zama a gidan ba, saboda ita ce zuciyar su, jinin su da komai nasu ɗaya ne. Ba zai taɓa kula ta ba, balle ta sa ran zai iya wata mu'amala da ita. Zama take kawai na cin abincin dukiyar da take hange ga ta nan, amma ta fi ƙarfinta. Sai dai kullum idan zai fita zai ba wa mai gadi tirike bata, inda ita kuma Umaima yake bata shiske, ya ce uku na hidimar gida, uku na kula da babies ɗinsa. A cikin wannan lokacin ne babar Salma ta je mata Togo gurin amintaccen bokansu, shine ya haɗo mata wani surkulle, ya ce ta san yadda za ta yi ta zuba masa abinci ya ci. Sannan ya haɗa mata turaren tsafi, ya ce ta yi amfani da shi a jikinta. Hamid zai kusance ta, idan ya kusance ta to magana ya ƙare. A ranar sai ya saki Umaima, tunda ya fahimci sperm ɗin ba zai samu ba, amma fa asirin ba zai daɗe a jikinsa ba. Daga lokacin da ya saki Umaima zuwa kowane lokaci zai warware. To daga nan ita kuma ta san yadda za ta yi, saboda akwai yiwuwar uku uku babu za su yi. Ya saki Umaima, ya sake ta, kowa ya huta. Amma saboda toshewar basira, haka Salma ta karɓi aikin, ta fara tunanin yadda za ta aiwatar da shi, saboda Hamid ko ruwa baya sha a ɓangarenta. Dabara ce ta faɗo mata. Ranar wata Talata Umaima bata je makaranta ba saboda cikinta yayi nauyi sosai. Hakan ya ba Salma nasarar shiga fat ɗinta. Sai sallama har da fara'ata, abunka da mai tsarkakakkiyar zuciya. Umaima bata kawo komai a ranta ba. Ta yunkura za ta miƙe, ta yi saurin ƙarasowa ta kamo ta, ta ce, "Wayyo, sannu Umaima." Ummu Shurafa, wallahi ban yi tunanin bebin nan naki yana wahalar da ke haka ba. Da na rinka zuwa ina taya ki aiki ai. To tsoro nake ji kada na zo ki tunanin wani abu. Tsugunawa ta a gaban ta ce, "Don Allah ki haƙuri, ke ki fahimce ni tunda mijinki ya ki fahimta ta. Wallahi bana da niyyar cutawa a gare ku. Ban shigo gidan nan domin na shiga tsakanin ku ba. Ki yadda da ni Salma, ki yadda da ni. Ba Salman da kuka sani a baya bace, na canza sosai fiye da tunanin ku." A jiya zuciya Umaima ta yi zuciyarta da cikakkiyar tsarki ta ce, "Babu komai, ni dama ban taɓa ɗaukan ki a matsayin wacce za ta raba ni da mijina ba. Kawai dai na ɗauke ki a matsayin ƙaddarar mu, kuma ni na san babu abin da zai same ni face sai Allah ya ƙaddara faruwarsa. Ki saki jiki da ni anti, ba ni da matsala wallahi, da zuciya ɗaya nake zaune da duk wata Allah ya haɗa ni, duk wanda Allah ya haɗa da shi." Murmushin mugunta Salma ta yi, ta miƙe ta zauna a kujera, suka ci gaba da hirarsu. Tana ta ba wa Umaima labari suna dariya, tana yi wa Shurafa wasa. Yayin da take ta ƙoƙarin cuccusa kanta domin ta cuccusa magani a cikin abinci. To, shin hakan zai faru? Za ta samu nasarar aiwatar da abin da take da buri ko ba za ta samu ba? Samun wannan amsa yana ga kukaran kanku idan kun kasance da ni a littafi na gaba, wato littafi na 24 da yardan Allah. Labarin fa ya ɗauko gangara.
Miƙewa ta yi da ƙyar ta nufi sama ta ce, "Ina jin marata tana cewa kwana biyun nan, wallahi jiya na so zuwa asibiti kuma sai na manta ban faɗa Buludi ba, sai dai idan ya dawo mu je." Tana magana ne tana hawa sama, wani mugun kallo Salma ta bita da shi a fili ta ce, "Saura kiris shegiya." A jin Rofa ta yi ta tashi da sauri ta nufi dining ɗin, tana dube-dube tana waiwaye na rashin gaskiya. Ta buɗewa ma Allah ya taimake ta kuwa ta buɗe ta farfesun naman ragon da ya wadatu da kayan kamshi, sai kamshi yake. Ita kanta sai da ta haɗin yawo ta kwanto kullin maganin nata a haɓar zaninta, ta kunce ta barbaɗa a cikin farfesun, ta sanya cokali ta juya, ta yi maza ta ɗauke cokalin ta ture shi da maganin a zaninta, ta koma ta zauna ta ɗauki Shurafa ta ci gaba da yi mata wasa. Daidai lokacin Umaima ta sauko da ɗauke da waya a kunninta, ta zauna. Miƙewa Salma ta ce, "Bari na tafi, na ga mijinki ya kusa dawowa, kada ya zo ya ritsa ni a nan. Yauwa, don Allah wata alfarma, kada ki faɗa masa na shigo, wallahi na san rashin mutunci zai min, saboda kwanakin baya na ce miki na ce masa ina son shigowa, ya ce kar na sake na shigo gurinki na ɗora miki damuwa." Murmushi ta yi kawai. Ita kuma Salma ta fita ta nufi ɗinta, tana shiga ta fara tsallen murna, wannan tarkon ya ɗanu, saura na gaba. Kwanciya ta yi Ba magana sallah. Ita ko Umaima tana fita ta shimfiɗa sallah, ta yi sallar magariba, ta ci gaba da askar ɗinta. Tana zaune ya shigo ta bayan ta, ya biyo rungume ta, ya ce, "Na yi missing ɗinki, Bloody, bari na yi sallah, yau akwai rawar shaku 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 a gidan nan." Ba ta yi masa magana ba, ya miƙe da sauri ya haye sama ya faɗa bathroom, ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya fito zuwa masallaci. Sai da ya sallar isha'i sannan ya dawo gida. Lokacin tana sama, miƙewa ya haura ya tarar da ita kwance tana dafe da cikinta zaune kusa da ita. Ya ɗora hannunsa saman cikinta, ya ji ya dunƙule guri ɗaya, ya murmushi ce, "Baby na ya kusa zuwa duniya." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Tun jiya nake zubar da wannan ruwa, na kira Hajiya na faɗa mata, ta ce ta zagi na." Shafa kansa ya ce, "Ni ma fa na faɗawa Dr. Salim, ya ce min wai dama ana samun haka alama haihuwa ta matso ne. Kin ga yau ma na biya warkiya, na siyo wasu kayan bebin yaro na lafiyayye. Wallahi na matsu. Na matsu ya zo duniya, ni ma na samu aboki." Miƙewa ya ce, "Bari na ci abinci na dawo mu yi hira da son ɗina ko." Daga masa kai ta ya buɗe ƙofar suka fita shi da Shurafa. Ya zuba vegetable rice ɗin, ya zuba tomato soup ɗin, yana ci yana bawa Shurafa, ya ci sosai har da ture. Har ya ture ya sake buɗewa ma ɗin farfesun, ya lumshe idansa saboda ƙamshin da ya daki hancinsa. Ya janyo ya fara zuba wani plate ɗin, ya fara ci yana jin daɗinsa sosai. Ya ci da ɗan yawa kuwa, ya kora da lemun abarba da ta yi masa, ya yi gyatsa, ya haya hamdala, ya koma falo ya kwanta da Shurafa a jikinsa. Sai da ya ga yarinyar ta yi bacci sannan ya miƙe ya shiga ɗakin ya kwantar da ita. Lokacin Umaima ta yi bacci. Ya yo burush ya dawo ya kwanta a kusa da ita, ya fara shafa cikinta tare da ɗaura bakinsa akan nata. Bude idonta ta kansa, ta janye kaɗan ta ce, "Don Allah Buludi, ka yi min haƙuri ka ƙyale ni, wallahi da gaske mara ta ciwo take." Murmushi ya ce, "Shikenan, na ƙyale ki, na san ba laifinki ba ne, son daɗi na ne ya takura miki ko." Da haka bacci ya sake ɗaukanta, inda shi kuma ya ji kamar ana mintsinin shi. Ya miƙe daidai lokacin ciwo ya ci ƙarfin Umaima, ta tashi a firgice ta riko shi. Ya juya zuciyarsa na tafasa yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Menene, Blodina?" Bata iya bashi amsa ba. Ya ji kansa ya wani mugun sarawa, ya miƙe kamar robot, ya buɗe ƙofar ya fita, ya shiga ɗakinsa, ya ɗauko memo ɗinsa, ya sanya biro ya rubuta wani abu da shi kansa bai san meye ba. Ya fita ya koma ya buɗe ɗakin Umaima. Yana shiga ya ganta durƙushi tana ta mukurkususun azaba. Ta ɗago da ƙyar ta ce, "Wayyo Abu Shurafa, wayyo, wayyo, zan mutu, marata, bayana." Abun da mamaki kawai sai ta ji ya rufe abun mamaki kawai sai ta ji ya rufe ta da bala yana cewa, "Ke wallahi kin cika raki, kanki aka fara rayuwa ne da zaki ishe ni, to uban me zan yi miki?" Yana faɗin haka ya cilla mata takarda ya ce, Ba zan iya ci gaba da zama da ke ba, ki je ki auri wani ki ci gaba da rayuwa da shi. Salma, na tsane ki kuma na sake ki." Dagowa ta yi da sauri ta yunkura za ta miƙe, ta ce, "Kakka sake ni, Abu Shirafa, ni ka saka, me ne maka? Wayyo baba, baya na, Hamid, ka taimake ni ka kai ni asibiti, zan iya mutuwa wallahi, ka bar batun wasa." Bai tsaya ya gama jin abin da za ta ce ba, kawai kai tsaye ɓangaren Salma ya nufa, ya buɗe ya shiga, ya shaƙi wani sirtaccen ƙamshi mara daɗi, ya ji kansa ya ƙara ba da dam, ya dafe da sauri na girgiza shi, ko Allah bakinsa ya kulle, ya kasa ambaton Allah sai sunan Salma. Salma da ke fitowa daga kicin ta nufo shi da sauri tana murmushi ta ce, Hamid kenan. Ai dama na san zaka zo, yau za mu raba raini ni da kai. Ba na taɓa sanya abu a gabana na kasa yin nasara na ci. Nice. Ni na yi nasara." Tana faɗin hakan tana shigewa jikinsa, ya kankame ta ya ce, "Bloody, please taimake ni Umaima, penis ina za ta tsinke." Sosai ta ji ciwon yadda yake kiranta da Umaima, amma saboda yadda take jin burarsa na gugar bayanta bata iya yi masa musu ba. Ta fara balle batul ɗin rigarsa, ta cire masa ita tsaf, ya zuba mata ido sai hawaye yake zubarwa. Gaba ɗaya Umaima yake gani a gabansa. Ya miƙe ta cire masa wandonsa, ba ƙaramin faɗuwa wandon gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, ganin yadda muddinsa ta miƙe gam, tsayin da kaurinta yayi mugun burge ta. Lallai ba ta yi zaɓen tumun dare ba, za ta ji daɗi yau. Kamo ta kuma ya matse ta, ya sanya dukkanin ƙarfinsa yake riƙe da ita. Dama ko babu a jikin Burbo ɗinta ya cika da gashi har wani curewa yake, amma hankalinsa ya gushe, Umaima kawai yake gani. Yadda damƙi nonon ta ce nonon ya yi koma haka. Buludi kama manu ɗinsa ta yi ta ja da sauri, ya ɗaga ta sak ya nufi ɗakin nasa da ita, ya cilla ta gadon, ya bi ta ya turmushe, ko arzikin wasa ba ta samu ba. Ya bara ta, ya fara tura ƙatar penis ɗinsa gaban ta yake a bushe kwarab, gashi gashi ya ƙara matsi ko ta ina waje ciki famfo ya rinka danna mata da iyakar ƙarfinsa, jikinsa sai bari yake yana wani irin ihu. Ihu ta sake saboda yadda ya shige ta kamar zai ɓara ta biyu. Ya sakar mata dukkan nauyin sai ya fara bata wuta. Salma ihu kawai take tana roƙon sai ya bari, ta tuba ba za ta iya wannan ba. Bata ga wani sauƙi ba, sake danna mata yake har makogoronta take ji tana kuka, tana ihu, tana ƙoƙarin amai, amma ko a jikin sa bai ma san waina da ake toyawa ba, ba shi ba, bai ma san ma inda kansa yake ba, shi dai ya san ba daɗi yake ji ba. Faɗi yake wayo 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 a bata, wayo yo babu daɗi, me yasa ya buɗe ki haka, wayo Allah, wannan ba abun nan ba ne Umaima, me ne faru ne, wallahi babu ko surutu yake da na azaba, amma saboda masifar tsafin da ke cinsa ya kasa dainawa. Na taƙaice muku bayani, sai da Salma ta so maso bakwai azaba tana farfadowa, kuma ya ci gaba da gashi, shi bai ko daga ta ba tun da ya fara. Kuka Umaima take tana kiran sunan Allah da taimakon Ubangiji ciwon ya dallafa. Ta ɗauki takarda ta buɗe ta ga yayi rubutu kamar haka: ni Abdulhamid Adam Shuwa na saki matata Umaima saki biyu ba tare da wani dalili ba. Marata ce ta kuma kartawa cikin tashin hankali, ta saki wani kukan mai ciwo tana furta ya hayyu ya kayyum biramatuka is. Marata ce ta kuma kartawa cikin tashin hankali, ta saki wani kuka mai ciwo ta furta ya hayyu ya kayyumu biramatuka astagisu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajini fi musibati wa akifni khairan minha. Allah na tuba gare ka, Allah ka yafe min wannan kaddara ta ishe ni haka. Allah mene wa mijina yanke min shawarar rabuwa da miƙewa ta yi a duke ta gagara ƙarasawa, ta lalubo wayarta da take ta ringin ta danna ta kara a kunninta, ta saki kuka ta ce Hajiya ki taimake ni zan mutu, Abdulhamid ya sake ni Hajiya. Wani uban salati Hajiya ta doka ta diro daga gadon jikinta na bari haɗi da riƙe ta da sauri. Ya ce
To gidan uncle, ni kan ma bacci nake ne nake karatun ne ko ya ne ma ni ban sani ba ma gaba ɗaya ba ma. Ba ku ji ni ba ma irin ba ma irin har na ma wuce lokaci ba ma da ake ba inda ma muke irin tsayawa ba ma. To tun da dai hakan ya kasance ai shi kenan mu tafi kawai kai tsaye dan dai insha Allah yau kan sai mun kammala in Allah ya yarda.